Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. A jama'a masu kasancewa tare da mu a kan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba yin bayani game da wasu fa'idoji, asirai manya masu girman gaske, masu ƙarfin gaske kuma mujarrabai, ɗauka daga kan fannin da ya shafi itatuwa da abin da ya shafi tsirrai da ganyayyaki da saiwoyi da kauciccika. Baya ga nan kuma mukan ƙoƙarin kallon wasu fa'idoji da suke da alaƙa da ayoyin Alƙur'ani da kuma ma iya cewa wato surorin Alƙur'ani gabaki ɗaya da saukoki da akan yi na Alƙur'ani mai girma. Duk mukan duba mu ainihin gabatar da wasu fa'idoji da suke da alaƙa da haka. Sannan akwai fannin da ya shafi wato ma iya cewa sunayen Allah, walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha walidullahi aw rahman. Akwai sunayen Allah tsarkaka masu kyau waɗanda Allah ya ce ku roƙe shi da su. Mukan ƙoƙarin fito da wasu fa'idoji na sunayen Allah duk dai mu gabatar akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan baya ga nan kuma mukan kalli fannin da ya shafi ilimin falaki, ilimin hisabi, ilimin astronomy, ilimin da ya ƙunshi tafiyar rana da wata, da kuma fannin da ya shafi ilimin tanjim, ma'ana ilimin astrology kenan, wanda ɗan juma ne da ɗan jumai, ma'ana suna da alaƙa tsakanin shi da ilimin da ya shafi ilimin falaki, wato ilimin hisabi kenan. Shi ma ilimi ne na falakin na hisabi, amma ta fannin abin da ya shafi ɗabi'u na yanayin da wasu zodiyan ka, ma'ana buruje, halayyarsu da ɗabi'unsu da alaƙarsu da ɗan adam da dai makamantansu haka akai. Baya ga nan kuma mukan kalli fannin ilimin ramli da fassarar mafarki da fahimtar wasu al'adu na ƙasar Hausa na Malam Bahaushe da yake gabatarwa duk akan wannan shafi na Gwani Mai Ismi TV. Insha Allahu Rabbi duk mukan ƙoƙarin gabatarwa. Da wannan muke godiya da ɗimbin al'ummar da suke nuna mana sun jaraba wasu fa'idoji da muka basu, kuma alhamdulillah sun samu nasibi, sun ga abin alkhairi, sun sami nasarori da ci gaba a ainihin rayuwarsu. To muna godiya sosai da addu'o'in da suke mana da fatan alkhairi da suke mana, waɗanda al'umman suna da yawa ba za mu iya ainihin lissafo su ba, waɗanda suke mana addu'a da fatan alkhairi da kuma jin daɗi da irin abubuwan da muke gabatarwa. Sannan domin ci gaba da samun alkhairi da fa'idoji da wasu ilimummuka masu tasiri masu matuƙar amfani, sai a yi ƙoƙari a daure a yi subscribing, ma'ana a danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar hakan ne zai sa duk sanda muka saki wani sirri ko ta fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke domin a sami damar saurara, ma'ana a samu damar fahimtar wannan abin da aka gabatar don a samu damar ƙaruwa ga baki ɗaya, ma'ana ta hanyar danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani, wadda musamman shafinmu na WhatsApp da kuma a Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da ainihin Telegram kenan gabaki ɗaya. To kamar yadda na ce, muna ƙara godiya sosai da ɗumbin al'ummar da suke tare da mu, suke subscribing, suke liking, suke comment, suke sharing, da ma masu turo mana da saƙo da addu'a da fatan alkhairi dangane da wasu alkhairai da muka gabatar kuma suka ji daɗi, waɗanda suka ainihin yi amfani suka gwada suka sami alkhairi a cikinsu. Wanda kaɗan daga ciki a yau za mu ɗan waiwayi wasu bayan Allah da irin addu'a da godiya da suka jaraba wasu ayyuka da muka bayar, suka ainihin tabbatar mana da alhamdulillah suna godiya sosai kuma suna jin daɗin irin alkhairan da muke bayarwa akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ma'ana irin fa'idojin da muke bayarwa. Daga cikin bayan Allah nan suna da yawa, amma akwai maza akwai mata da dama.
Amma dai kaɗan daga ciki ga kamar mutum guda biyu da suka nuna mana goyon baya da jin daɗi da irin alkhairan da muke faɗi da kuma irin yadda suke jaraba wasu abubuwa suke samun nasara da biyan buƙata akan al'amura daban-daban na ainihin rayuwa. Akwai Malam Umar Suleiman, wato Buzu, daga Algeria, Buzun Algeria kenan, ma'ana daga ƙasar Algeria. Ya tabbatar mana da alhamdulillah, yana godiya yana kuma jin daɗi da irin yadda muke ainihin gabatar da waɗannan abubuwa da kuma yadda yake gwada wasu abubuwa. Saboda haka bari mu ji daga ainihin gare shi.
Assalamu alaikum malam. Malam, muna gaishe ka malam ƙwarai ƙwarai da gaske, da yake Hausa bata ishe ni ba, ni ina Alger ne. Na samu abun na ina saurari abubuwan da kake ta ba da, wallahi an gode ƙwarai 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 da gaske. Na samu wani sirri na alamtara wanda ka ba da, na ya Allah ya cishe ni, ya cishe ni sosai. Ƙwarai ƙwarai da gaske wallahi an gode malam ƙwarai ƙwarai, Allah ya ba da zumunta, Allah ya ba da musulunci. Da yake ni ka san ba Bahaushe ba, na da koyi Hausa, amma duk da haka alhamdulillah. Eh, ina Alger ne, amma duk da haka Allah ya sa na haɗi kana haɗi abubuwa muna ta rubucewa. Gaskiya mun tsatsotsa abubuwa sosai kuma muna amfana sosai malam. Lalle Allah yana cece mu kuma wannan sunan shi yana cece mu, ko da ke ai sunan shi ne duka ɗin. Mun gode ƙwarai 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 ƙwarai, sai ba abin da za mu ce sai dai godiya kawai.
To masha Allah, alhamdulillah, Malam Umar kenan Suleiman Buzu daga ƙasar Algeria ya ce alhamdulillah, wannan sirrin ya cece shi, ya samu alkhairi sosai. Wannan YouTube channel Gwani Mai Ismi TV, alhamdulillah yana godiya da duk irin alkhairan da ake ainihin bayarwa. To muna godiya mu ma sosai Malam Umar Suleiman Buzu daga ƙasar Algeria kamar yadda ka gabatar. Sannan akwai ɗan uwa har ila yau, wato Malam Abdulrahman Mai Kaulaha daga ainihin jihar Benue, wato a Katsina Ala kenan, da ke garin Katsina Ala, jihar Benue. To shi ma dai har ila yau ya nuna mana jin daɗi sosai da godiya da irin alkhairai da muke badawa, kuma alhamdulillah yana bibiya ga duk abubuwan da muka tasa ko muka sa a gaba, musamman na fa'idoji da kuma sirrika daban-daban da muke saki. Saboda haka bari mu ji shi ma daga gare shi a taƙaice.
Na ƙara dawowa, ina ƙara maka jinjina da yabo da godiya. Ka sake wasu alsararai ina bin su na alam nashara da kuma na salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan mutlaqan wa kulli ya ilahi walakal hamdu warzuqni bi ghairi hisab. To na bibbiye su, na cire wasu ayyuka na alam nashara da suke tafiya da istighfari da salat da istighfari da kuma alam nashara da istighfari da kuma ya ti haru guzgu haraka dan min kulli makan. Na bibiye su kuma muna so mu sa su a gaba cikin ikon ku da yardan ku kuma na izini mudulakan. Insha Allahu za mu bibiya kuma muna muku godiya, muna muku godiya. Allah da ya ɗora ku akan wanne muku jagora baki ɗaya duniya da lahira. Allah ya ƙara maka jalabi da jalabin manzon Allah kai da iyalanka, ya kuma maka dafa'i da dafa'in manzon Allah kai da iyalanka, ya kuma maka ibdali da ibdalin manzon Allah kai da iyalanka baki ɗaya. Na gode, na gode. Muridinka ne, almajirinka Abdulrahman Mai Kaula ya fito da wannan tsakiyar rana yake gaishe ka, yake gaishe ka. Kwana biyu ina cikin wannan group ɗin, amma kuma kwana biyu babban waya ta ɓata. Ta wallahi tun cikin azumi ban bi, na ga abubuwa da yawa na bibiya, amma lokaci sun ƙure. Amma yanzu na ce in biyo kan gaishe kan gaishe ka. A huta lafiya. Na gode, na gode.
To masha Allah, alhamdulillah, Malam Abdulrahman, ina godiya sosai daga wato ma iya cewa ƙasar, ko kuma in ce daga jihar Benue da ke Katsina Ala a nan ƙasa Najeriya kenan. To ya yi addu'a sosai, na gode sosai da addu'o'i da kai da jalabi da ainihin dafa'i da ibdali sihir da duk wasu abubuwa da ka roƙa na alkhairi, kai ma Allah ya tabbatar maka da su. Na gode sosai kuma Allah ya mayar da sabon arziki na waya, alhamdulillah. Kuma ci gaba da kasancewa tare da mu, insha Allahu rabi za a ci gaba da gabatar da abubuwa daban-daban na alkhairai masu girman gaske, masu matuƙar amfani a rayuwa. Wannan za a samu sauƙi a dangane da abubuwa haka daban-daban. To mutane suna da yawa waɗanda suke mana fatan alkhairi da godiya Da yabawa game da irin waɗannan fa'idoji da alkhairai da muke gabatarwa, wanda ba za su iya yiwuwa mu iya ainihin ƙididdige su ko kuma kawo su haka akai ba. To amma alhamdulillah, tunda bayin Allah suna addu'a kuma mun yi izini, duk abin da muka ba da mun yi izini, izini kuma a mutlaƙan, mun yi izini a sake, ma'ana duk wani sirri da muka ba da, ko na salati ne, ko na ayar Qur'ani, ko na ganye, ko wani itace, duk wanda Allah ya bashi iko yayi, muna addu'a Allah ya amsa, ya ba da ijaba da gaggawa, kuma Allah ya sa ya fita daga cikin tsanani ko wani hali da yake ciki. Izinin dai da ba mu yi ba shine a amfani da wani sirri don a cutar da wani, ko a kuntata mu wani, ko a tauye wani haƙi, ko a zalunci wani. Shine izinin da ba mu yi ba. Amma izini ne na neman alkhairin duniya da lahira, ko samun mafita, ko neman tsari daga wani dukkan wata masifa ko wani sharri, to mun yi izini ai wannan. Saboda haka a yau za mu yi bayanin wasu sirrika, ko da a taƙaice, ina ga ba za su wuce ɗaya zuwa biyu ba, insha Allahu rabbi, game da al'amura daban-daban na alkhairai na bukatu da mutum yakan tasa a gabansa. Da farko akwai wato jalabi mai ƙarfin gaske, mai girma, wanda ake yin sa a ainihin shekara, ma'ana a kowane wata da muke da shi, a kowane wata da muke da shi a cikin watanni 12. Idan watan ya kama, kafin ya ƙare, ana so a yi ƙoƙari a ainihin yi ainihin wannan jalabi, wanda wannan jalabin ba a so wannan watan ya fita ba tare da an yi wannan jalabin ba. Sirri ne mai girman gaske. Duk wata in ya kama ana so, in so samu ka daure, in zama guda za ka iya yin aikin rana ɗaya yayi, in kuma kullum ne za ka yi ya har ka haɗa adadin yayi, in kuma a sati ɗaya ne za ka haɗa adadin yayi. Amma dai sirrin, yadda sirrin yake shine, idan wata ya kama, kuma an so a yi aikin ne a cikin farin wata, watan sama, ma'ana a watan musulunci, watan da ake kira na kalanda ta hijiriya, wato tun da kan Almuharram zuwa Zulhijja, ma'ana zuwa kan Zulhajji. Sai dai mutum bai samu dama ba ko ba zai iya bin watannin musulunci ba, to ba laifi, ba damuwa idan ya amfani da watannin kalanda ta miladiya, ma'ana Gregorian kalanda kenan, watannin January zuwa Disamba. Amma dai ana so duk dai wata, idan wata ya kama, amma sirrin ya fi ƙarfi akan wata na farin wata, ma'ana watan da ake kira wata na musulunci na shekarar hijiriya. Idan ya kama watan, za ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ka sallame, ka yi istighfari, salatin annabi la ilaha illallah ɗari ɗari, shine ake kira miftahul amali, mabudin aikin kenan, sai ka shiga aikin. To aikin yadda ake yi, za ka yi istighfari 12,000, istighfari 12,000. Bayan ka yi istighfari 12,000, sannan sai ka karanta a inna rabbi laɗifun lima ya sha'u, inna rabbi laɗifun lima ya sha'u, inna rabbi laɗifun lima ya sha'u, inna rabbi laɗifun lima ya sha'u. To wannan ayar za ka karanta kafa 12,000, za ka karanta kafa 12,000, sannan sai kai salatin annabi kafa 12,000, sai kai wa annabi salati 12,000. To ana so, kamar yadda na faɗi, a cikin kwana 30 ɗin nan ko 29, in ka ɗauki watannin musulunci, ake so a haɗa waɗannan adaddukan. Za ka iya zama guda kai istighfarin 12,000, sannan kai inna rabbi latiful lima yasha'u 12,000, sannan kai salatin annabi kafa 12,000 a zama guda, ka gama na watan. In kuma ba za ka iya ba, to za ka iya kullum kai dubu ɗai ɗai. Inna rabbi istighfari kai 12,000, ma'ana za ka iya kullum kai 1,000, sannan inna rabbi lima latiful lima yasha'u, sannan kai 1,000, sannan kai salatin annabi 1,000 kullum. Kaga kwana 12, ka haɗa istighfari 12,000, sannan ka haɗa ita wannan ayar inna rabbi din ka haɗa ta 12,000, sannan ka haɗa salatin annabi 12,000. In kuma a kwana 6 kake so, kullum sai kai dubu biyu biyu, ma'ana kullum kai dubu biyu biyu. Kaga idan kai kwana a ma iya cewa a wato 6 kenan, an sami 12,000. To wannan dai ya danganci da saurinka da irin yadda mutum yake so ya ƙoƙari ya ga ya haɗa adadin da irin damar da yake da ita. Amma dai ana so kafin watan ya fita a karanta ita wannan ayar inna rabbi latifun lima yasha'u 12,000, amma bayan an fara da istighfari 12,000, sannan sai ita wannan ayar, sannan sai kuma ai salatin annabi kafa 12,000. To wannan sirri ne mai girman gaske, kuma jalabi ne. Duk watan da ya kama in aka yi haka, insha Allahu rabbi, in ka ɗauki wannan zaka ga abin alkhairi, abin mamaki wurin samun nasara da ci gaba da samun alkhairai masu girman gaske a ainihin rayuwa. Wannan sirri ne sirri mujarrabi, Mai matuƙar amfani, mai tasirin gaske, wanda yake insha Allahu rabbi an jaraba shi ya fi sau adadi, kuma cikin yardar Allah an samu ijaba, an samu nasara, an samu biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci cikin yardar Allah. A sana'ar ila yau akwai wani sirri, shi kuma sirri ne mai girman gaske na dafa'i da lalata sihiri, ma'ana kariya da tunkuɗe dukkan wani sharri na mutum da na aljan da kuma ainihin wasu makirce-makirce da tsafe-tsafe da baki da kambun baka da duk wasu muggan abubuwa. In Allah ya so yarda, Allah zai kare ka ko zai kare ki, zai kiyaye ki. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi, wanda an jarraba shi yafi a irga, kuma alhamdulillah an samu biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci. A sirrin kuma yadda yake shine ana rubuta suratul fil, ma'ana alam tara kaifa kenan, kafa 111. Za a rubuta suratul fil kafa 111. Sannan kuma sai a ainihin wato rubuta suratul falaki kafa 111. Sai a rubuta suratul falaki a kula uzu birabbil falaq kenan kafa 111, bayan an yi suratul fil kenan. Sai kuma a rubuta suratul nasi, a wato kula uzu birabbin nas kenan, ita ma 111, ma'ana 111 ɗaya za a rubuta su. Alam tara kaifa, falaki, nasi, kowace sura 111. Bayan an gama sai a wanke rubutun da ainihin ruwan zamzam. Za a sami ruwan zamzam ne sai a wanke rubutun da shi. Sai dai in ruwan zamzam din ba shi da yawa ba matsala, ba damuwa, in an samu ruwan sama za a iya ƙarawa. In kuma ma ba a samu ruwan saman ba, ko da ruwa ne mai kyau, za a iya zubawa a ciki sai a ƙara da ruwan zamzam din. To idan aka wanke sai ka sami wake, wake manyan wake ba ƙanana ba, kuma masu kyau, waɗanda ba su da ƙwari, masu dai kyau ainihin waken manya kuma. Za ka samu guda 111, guda 111 za ki samu ko za ka samu. Bayan an wanke waɗannan surori 111 da aka rubuta, sai a ainihin zuba ainihin wannan waken cikin wannan rubutun. To za a sa duk kayan abin da ake kira na dahuwa wanda mutum yake da buƙata, ma'ana za ka samu manja da ɗan gishirinka ko magi da dai abin da ya sawwaƙa na kayan dahuwa da akan yi, za a zuba a ciki. To idan aka zuba, sannan za a samu garin kainuwa, ma'ana za a samu kainuwa, uwar kainuwa da shan Allah, wanda ba shi kan ce ba da shan mutane ba, wai da shan mutane ne ko ruwa ba ta sha ba. Wani tsiro ne da yake fitowa a saman ruwa, shi ake ce ma kainuwa. Sai a samu wani tsiro kuma shi kuma da ake ce ma ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya. Akan same su wajen masu ganye. In aka ce masu ganye shine masu sana'ar gargajiya, masu sai da magunguna na gargajiya irin sassaƙe da saiwoyi da shauransu. To in aka samu wannan kainuwa ɗin nan aka daka ta garinta, aka sami ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya shi ma aka daka shi garinsa, sai a zuba a cikin wannan waken da za a dafa. Sai a zuba a cikin wannan waken da za a dafa. To idan wannan wake ya dahu, ya dahu sosai yadda ya kamata, sai mutum ya yi alwala, ya ainihin yi sallah nafila raka'a biyu, a fatiya da ma'ana raka'a uku kai nake so in ce, ma'ana kamar yadda akan yi shafa'i da wuturi. Yadda ake yin shafa'i da wuturi za ka yi. Kuma in so samu ne, ana so aikin a yi shi ne da daddare, ma'ana lokacin da za ka yi amfani da shi. Bayan an gama rubutun da rana da duk abin da za a yi aka kammala, to ko bayan magariba ko kafin magariba sai a dafa. Kamar bayan sallar isha'i kafin mutum ya kwanta barci, kamar yadda ake shafa'i da wuturi, sai ka tashi bayan ka yi alwala, ka yi ainihin wato yi sallah nafila raka'a uku, ma'ana shafa'i da wuturi za ka yi kenan. Raka'a ta farko za ka karanta fatiya ce da alamtara kaifa kafa 11. Raka'a ta farko fatiya da alamtara kaifa kafa 11. Sannan sai raka'a ta biyu fatiya da falaki kafa 11. Fatiya da falaki kafa 11. Sannan sai ka zauna kai tahiya. Idan ka yi tahiya sai ka sallame. Idan ka sallame sai ka tashi ka kawo raka'a ɗaya. Raka'a ɗaya ita ce fatiya da suratul nasi kafa 11. Fatiya da suratul nasi kafa 11. Bayan ka kawo, sannan sai ka ɗauko wannan waken da aka dafa. Kuma in so samu ne, an so a dafa waken a cikin tukunya ta ƙasa. Tukunya ta ƙasa, kuma sabuwar tukunya, ba wai wacce ya zama ana yawan girki ko amfani da ita ba. Tukunya ta ƙasa an so a dafa a ciki, sai dai in ba a samu tukunyar ba, to sai a yi amfani da abin da aka saba da dahuwa da shi ɗin, ba laifi, amma sirrin ya fi ƙarfi, an so a sami tukunya ta ƙasa. To sai ka ɗauko wannan abin da ka dafa waken a ciki, in tukunya ce ta ƙasa, ka ajiye a gabanka.
Kai addu'a, ka roƙi Allah, sannan sai ka sami wata allura da ake ce mata allura makafi. Ma'ana ita allurar tana da girman gaske, duk a cikin allurai ta fi kowace allura girma, shi yasa ake ce mata allurar makafi. Ana sai da wannan allurar ne a wajen 'yan koli, ma'ana masu sana'ar koli. In ka ce musu a baka allurar makafi ko kuma a baka allurar da ta fi kowace allura girma, ma'ana babbar allura, to za su ɗauko wannan allurar sai su baka. To idan ka ɗauko wannan allurar, ga wannan waken ka buɗe zaka ci, to sai ka ɗauki wannan allurar, kan tsinin allurar wanda zaka tsiro wannan waken, sai ka karanta alamtar kaifa kafa ɗaya, sai ka karanta falaki ɗaya, sai ka karanta nasu ɗaya, sai ka tofa akan wannan tsinin alluran, sai ka tsiri wake ɗaya, sai ka cinye. Haka za ka yi duk wake ɗaya idan za ka tsiro shi sai ka karanta alamtar kaifa ɗaya, sannan nasi ɗaya, falaki ɗaya, sai nasi ɗaya, ma'ana suratul fil, alamtar kaifa da kuma suratul falak da kuma suratul nasi, sai ka tofa akan wannan duk sura in ka gama karanta sai ka tofa a waɗannan surorin guda uku, sannan sai ka tsiro waken sai ka cinye. Haka za ka yi har ka cinye wannan waken nan 111. Kaga kenan ka sami alamtar kaifa 111, a falaki 111, nasi 111. Amma a lokacin da kake cin waken zaka cinye. To shi ma ya danganta da ƙoƙarin mutum da kuma irin jajircewa da juriyar mutum wajen addu'a. Idan a hakan su ukun nan a zama guda zaka iya cinye waken, to idan kuma abin yayi nauyi baka iya ainihin kammalawa a zama guda ba, to abin da ka samu za kana iya bari idan ka kwanta bacci, idan ka tashi a bayan sallar asuba, ma'ana dai na tun da ka riga ka yi, kawai sai ka ainihin ci gaba, sai ka ainihin cinye ƙarashin waken kafin rana ta fito. To wannan sirrin bayan an kammala cinye wannan waken, sai ka ɗauki lazumin kullum za ka karanta alamtara kaifa 111, sai suratin nasi a falaki 111, sai suratin nasi 111, ma'ana kula uzu barabil falak da kula uzu barabin nas kafa 111 ɗaya. Kullum za ka yi, kuma sai ka yi kwana 11, ko kullum za ki sai kin yi kwana 11. To wallahi wannan sirri billahi, in Allah ya so da alfarman manzon Allah, cikin kudura da irada na Allah, za ka ga abin mamaki wurin dafa'i da samun alkhairi da tunkuɗe duk wata masifa da wani sharri na mutum ko na aljan, cikin yardar Allah, cikin kudura da irada na Allah. In Allah ya so ya yarda za a ga abin al'ajabi, kuma in Allah ya so da sai an yi min addu'a, addu'a wanda ba ta da adadi insha Allah rabbi. Wannan sirri ne mujarrabi mai kuma ƙarfin gaske, sai an jaraba za a tabbatar. Kana mayi za ka ga abin mamaki, abin ajaibu kafin ma ka ƙara shi. Kai daga lokacin da ka fara ma cin wannan ainihin a waken, in ka cinye a daren, in daren ka kammala, in kuma ba kammala a daren ba ka kwanta, za ka fara ganin abin da za ka gani a cikin barcinka na ainihin garkuwa da kake samu daga Allah, da warware duk wata masifa da wani tashin hankali da wasu matsaloli da za su iya shafar rayuwarka da al'amuranka cikin ƙudura da irada na Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah, Allah taimaka kuma Allah tabbatar mana da alkhairi. A nan za mu taƙaita saboda akwai wasu fa'idoji masu girman gaske, masu yawa, masu matuƙar tasiri da amfani, amma insha Allahu rabbi a ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, kuma a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a ainihin sanar da kai ko a sanar da ke, domin a sami damar saurara ko a sami damar ƙaruwa domin a ainihin amfana ga baki ɗaya. Saboda haka lambar da muka saba bayani ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya ba mu ijaba da nasara akan dukkanin al'amuranmu na yau da kullum waɗanda muka ainihin tasa a gaba. Akwai sauran wasu fa'idoji da za mu bayani da fannin da ya shafi ilimin ramli da za mu shiga, wanda a kwanan nan za mu fara gabatar da shi, da kuma wasu asrarai waɗanda ba mu sake su a baya ba, masu sauƙi kuma masu ƙarfin gaske kuma mujarrabai, wanda insha Allahu rabbi idan ka jaraba ko kika jaraba za a ga abin alkhairi, abin nasara da ci gaba cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka dai A ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan a yi ƙoƙari a danna subscribing kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai baka dama duk sanda muka saki wani fa'ida, muka saki wata fa'ida ko wani karatu ko wani abu mai matuƙar amfani, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.